فلان، ما منعك أن تصلي في القوم؟ فقال: يا رسول الله، أصابني جنابة ولا ماء. فقال: عليك بالصعيد فإنه يكفيك. An kabo hadisi daga Imran bin Hussein, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle Annabi alaihi salatu wassalamu ya ga wani mutum mu'tazilan, ya ƙaurace wa mutane. In an ce al-i'tizal, shine mutum ya ciratu daga nan ya koma gefe. Isa ake kiran wata 'yan aqida mu'tazila, waɗanda suka yi i'tizali min al-khawarij, suka ƙaurace wa khawarijawa, suka koma gefe, sai ake kiran wannan aqidar tasu mu'tazila. To shine sai ga wannan mutum mu'tazilan lan yusalli fil qawm, mutumin ya koma gefe bai sallah tare da mutane ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi: ya fulan, ya kai wani, ma manaka an tusalli fil qawm, me ya hane ka kai sallah tare da sauran al'umma? Al qawm shine jama'atu min sahaba. Me ya hana kai sallah tare da wato jama'a? Qala, sai ce: ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, asabani janabatun wala ma, janaba ce ta same ni kuma gashi babu ruwa tare da ni, shine sai na koma gefe kawai, sai lokacin da ruwa ya samu in yi wanka, sai kuma in yi sallah. Sai manzo Allah ya ce da shi: alayka bis-sa'id, wato ya ce ga ƙasa nan ta ishe ka, fa innahu yakfik, ina umartarka da amfani da ƙasa, fa innahu yakfik, wato ya isar maka. In an ce as-sa'id shine ma sa'ada al-ard, dukkan wani waje wanda ya daidaita akan ƙasa, wanda yake da cikakken tsarki, shi ake kira da sa'id. Banda tabarma, banda bango mai fenti, banda gini mai siminti da sauransu dai, shi ake cewa sa'id. Cikin sa'id dukan abin da aka tona daga ƙasa ya ɗauki wannan ma'ana ɗin, wato ƙasa ce, yashi ne da dangoginsu, banda inda aka ƙona kamar toka kenan ba ta yi, da sauran dangogin irin wannan, shi ba zai yi taimama ba. Banda wajen da wani wato sana'atul adami, aikin ɗan adam ya canje shi, ga yanda yake asali, amma wani aiki na yau da kullum ta canja masa asali. Ƙasa ce amma aikin ɗan adam ya canja ta, shi ne kamar jan burki wanda aka gasa shi, ko asalinsa ƙasa ne, amma aikin ɗan adam ya mai da shi mai jan birki, ba zai ba. Kamar ginin ƙasa, bulo na ƙasa zai yi, amma lokacin da aka haɗa shi da kwalta aka kwaɓa ba zai yi ba. Lokacin da aka shafa mar farar ƙasa ba zai yi ba. Lokacin da aka mar fenti ko da ƙasa ne ba zai yi ba, da dai dangoginsu. Annabi sai yake ba shi umarni cewa ƙasa ta isar maka, ka yi taimama. Da kuma kaifiyar yadda ake taimama, annabi ya nusar da sahabbai yadda ake taimama. Lokacin da manzo Allah ya umarni cewa ƙasa ta isar muku idan mutum yana cikin janaba, wato wa idza daratum fil, ba wannan ayar ba suke cewa aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, ko wato inda Allah yake cewa idan mutum ya kasance, wa in kuntum marada aw ala safarin, in mutum ya kasance yana cikin rashin lafiya, dalilan da suke same ayi taimama. Wa in kuntum marada aw ala safarin, kuna cikin jinya, halin da yake sa ayi taimama, rashin lafiya ne wacce ruwa yakan iya daɗa wannan jinyar. Shi ne kamar mutum an yi mar chloroquine, za ta iya shiga a zamanance. Ka san chloroquine ba ta son ruwa, da ka taɓa ruwa sai ƙaiƙayi ya ƙaru ko? To kuma har sai kai fatan gwara ma zazzaɓin da wannan ƙaiƙayi. To da ka taɓa ruwa wannan ƙaiƙayin ya dawo, to za ka iya kai taimama a nan. Mun gane? Sai kuma jinyar da take daɗa rashin, wato jinkirin waraka. Ciwo ne an yi ma dressing, sai zamto idan an jika shi da ruwa ciwon zai tashi, kuma yana kan gabar alwala wanda dole sai ruwa ya taba, zaka iya taimama dan kai ya samu jinkirin waraka. Ina fatan mun gane. Sai zamto halin tafiya ne, kana cikin halin tafiya, a halin tafiya kuma baka samu ruwa ba, babu ruwa tare da kai.
Ko ba ka sa tsammanin za ka samu ruwa a kusa, ga lokacin sallah yayi, don muhimmancin sallah za ka iya kai taimama sai kai sallah. Ko kuma kana cikin halin tafiya, ga ruwan an ce a can akwai ruwa, ko rijiya ko teku ko kogi ko tuka-tuka ko wani abu makamancin wannan, amma kuma kafin ka isa zuwa wajen ruwan akwai abin tsoro, shine dabbobi masu cutarwa, akwai zaki ko damusa ko kuraye tsakanin inda kake da inda ruwan yake. Ba za ka isa zuwa wajen ruwan ba sai ka haɗu da ababen tsoro. To za ka iya ka yi taimama ka yi sallah ko da ga ruwan kana hange. Ko kuma ya zamto a cikin halin tafiya kake, ga ruwa amma tsakanin inda kake da inda ruwan yake akwai 'yan fashi, za ka iya tsallakawa ka faɗa cikin hatsarin rayuwa, ko a yi kidnapping ɗinka ko a sace ka ko wani abu. To za ka iya kai taimama kai sallah domin ba wa rai kariya da kuma kiyaye muhimmancin sallah. Sai ya zamto kuma kana cikin halin tafiya, ga ruwa tare da kai, ga tafiya mai nisa inda za ka je ba ka da tsammanin cewa za ka riski ruwa inda za ka je, sannan kuma ba ka da tsammanin cewa za ka isa inda za ka je da sauƙi. Tafiyar da nisa, a sahara kake, ko kuma abin hawa ya lalace maku, ba ku san lokacin da za a yi gyara ba, ko ba gari gaba ba gari baya, ba ku san inda za ku ƙarasa ku samu ruwa ba. To dan kar ku yi alwala da wannan ruwan ko ku yi wanka da ruwan ya zamto ƙishin ruwa ya kama ku, hakan har ya zama rayuwa tana neman ta haɗu da barazana, to za ku iya ku yi taimama ku bar ruwan domin a ba wa rai kariya. Dalilan da suka sa a yi taimama dai da yawa, wannan kaɗan daga ciki muka kawo. Za ka iya ka aje ruwan domin sha, shi kuma sallah a yi taimama, wanka in ya kama a yi taimama, har a samu aminci. Menene aminci? A isa garin da ruwa yake, ko a isa inda ruwa yake, ko kuma a samu aminci daga tsoron da ake ciki. Ina fatan mun gane. Wannan dalilan duka sukan sa a yi taimama. Sai kuma kaifiyar yadda ake yin taimama. Ita taimama ita ce abin da malamai suke cewa duddul wudu'i, wato kishiyan alwala. Takan maye gurbin alwala ne a inda dalilai suka sa a yi ta, kamar yadda muka lissafo wannan dalilai din. Ita kuma tana kishiyantan alwala ne. Na farko, ita wajibinta sai ka cire inda zobe a hannunka. In za ka taimama sai ka zare zobe a hannunka, inda zobe. Ɗaya kenan. Na biyu, samun ƙasa sa'idan ɗayyiban, ƙasa wacce take mai tsarki, wacce ta kuɓuta daga dukkanin wani jirkita na aikin ɗan adam. Mun gane ko? Ko dutse wanda shi ma dangin ƙasa ne, yakan yi taimama. To sai ka zo an samu mai na farko, shigar lokacin sallah. Ba a yin ta sai lokacin sallah ya shiga, ana jin tsoron kubutarsa, ko kuma an yanke ƙauna da samun ruwa, ga lokacin sallah ya yi. Kaga farilla ta farko kenan ko? Farilla ta biyu shine samun sa'id ɗayyiban, wuri wanda yake ma sa'ada alal ard. Na uku shine bugun ƙasa na farko, shine ka haɗa hannayenka bayan ka zare dukkan zobba da suke kan hannunka, sai ka daki ƙasa da hannunka, sai ka karkaɗe ko ka hure, duka yana yi, sai ka shafi hannunka. Wannan shine farilla a taimama. Amma a alwala nan sunna ne, a taimama kuma nan farilla ne. Sai ka shafi hannunka ciki da bai, hagu ka shafe ta da dama, dama ka shafe ta da hagu, sai ka haɗa hannayenka biyu, sai ka shafi fuskanka. To farilla ta kare. Mun gane ko? Idan ka ƙara bugun ƙasa sunna ne, in baka ƙara bugun ƙasa ba ma shikenan farilla ta cika. Sai ka shafi hannunka daga nan zuwa nan, wannan sunna ne shi a taimama, nan sunna ne. Amma a alwala nan farilla ne, nan sunna a alwala, nan farilla. A taimama nan ne farilla, nan kuma sunna ne. A alwala ana fara wankewa ta ciki a taho a dawo ta baya, taimama kuma ana fara shafa ta baya nan a dawo ta ciki. Ina fatan mun gane. Da ka biki ƙasa ka karkaɗe ka ɗan hure, sai ka shafi hannayenka, sai ka shafi fuskanka. In ka so ka shafi hannunka ta baya zuwa gaba haka, ko ka ƙara dukan ƙasa ka shafi hannu ta baya zuwa gaba, sai ka tashi kai sallah, shikenan. Idan ka samu ruwa, in wanka ne ya kama ka, sai kai wanka, sai kuma ka fuskanci sallah ta gaba. Wannan sallah ba sai ka rama ta ba. Idan kuma dama ba wanka ne ya kama ka ba, rashin ruwan alwala ne, sai ka sake yin wani alwala idan ruwa ya samu don sallar gaba. Idan kuma babu ruwan, har yanzu kana cikin halin taimama din, sharaɗin da yake wato wajabta taimama A sallah mai zuwa sai ka ƙara bugun ƙasa kai ita. Ba a sallan farilla biyu da taimama, amma ya halatta kai sallan farilla da taimama ka tashi ka kawo nafila bayan ta, babu laifi. Zaka iya kai sallan farilla da taimama kai karatun Alkur'ani da ita, babu laifi. Zaka yi sallan farilla da taimama ka tashi kai dawafi da ita, babu laifi. Takan yi, amma ba za ta yi sallah biyu na farilla ba. Ina fatan mun gane. To wannan dai shine kaɗan daga ciki insha Allah. الحديث 38، حديثي 38، عن عمار بن ياسر رضي الله عنهما قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة فأجنبت فلم أجد الماء فتمرغت في صعيد كما تفرغ الدابة. Daga Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir mun sani, sahabin nan wanda yake da wato muƙami a cikin musulunci sosai, wanda mahaifiyarsa ita ce shahidiya ta farko a musulunci a cikin mata gaba ɗaya, Sayyida Sumayya ko, wacce suka ba da ransu fansa don kare mutuncin manzon Allah. Da shi Yasir da Sumayya suka yi shahada a hanyar Madina. Shi kuma Ammar suka umarce shi ya batanci ga Annabi, yayi kuma ya tafi ya fawa Annabi labari, ya ce yana cikin damuwa ga abin da aka sa shi. Annabi ya ce ko gobe aka tilasta ma kai dan ka kuɓuta. Shi da Allah ya saukar da ko illa man ukriha ko man kafara billahi min ba'di imanihi, man kafara billahi wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri fa alaihim ghadabun min Allah. Shine wanda aka tilasta mar ya aikata ayyukan da a zahirance ridda ne, sai aka tilasta maka kai aikata, to musuluncin kai yana nan. Ina fatan mun gane. To akan sa wannan ayar ta sauka. Shine Ammar bin Yasir, dan gidan Sayyida Umayya, Sumayya, ya ce ba atharin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi ya aike ni, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, fi hajatin, cikin wata buƙata. Bai ambaci buƙatar ba, ya ce cikin wata buƙata ta musamman. Yace fa ajnabtu, a halin tafiya aikan annabi sallallahu alaihi wasallama sai na yi janaba a hanyata, kuma ban samu ruwan da zan yi wanka ba. To sai na tuna da wancan hadisin na manzo Allah da yake cewa wato alayka bis sa'id fa innahu yakfik. Yace fatamarragtu fi sa'id kama tamarraga dabba. Yace sai ne birgima a cikin ƙasa kamar yadda dabbobi suke yi, irin yadda doki yana yi, raƙumi yana yi, ko albighal yana yi, alfadari ko da dai wasu dabbobin duk suna yi, aksar dabbobi suna yi, ko tunkiya ma takan yi ko in wani kaikayi ya faru da su, daidai da sauran abin da dabbobi suke yi, wankan dabbobi. Yace sai ne birgima a cikin ƙasa kamar yadda annabi ya ce alayka bi sa'id fa innahu yakfik. Yace kama ma tabarrag, kama tabarrag, fama tamarragu dabbatu, kamar yadda dabbobi suke yi. Summa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ya ce sai na zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, fa zakartu zalik lahu, sai na bashi labarin abin da ya faru da ni. Gashi na yi tafiya, janaba ta haɗu da ni a hanya, ba ruwa, ga abin da na yi, saboda na ji ka ce alaika bi sa'id fa innahu yakfi. Shine sai ya ce fa qala innama yakfika an taqula bi yadayka hakaza. Yace sai annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da shi, sani cewa ya isar maka idan ka faɗi haka da hannayenka guda biyu. Sai manzo Allah ya koya masa taimama irin taimama ta annabta da irin sigar yadda na nuna maku. Summa daraba bi yadayhi al-ardh darbatan wahida. Annabi sai ya bigi ƙasa bugu ɗaya da hannayensa masu albarka. Summa masa shimala alal yamin. Sannan sai ya shafi me hagunsa akan damarsa, shine haka yayi shafa da hagunsa akan damarsa. Ina so mutane su ƙara fahimta da wannan gaba. Kamar yadda a alwala ba a haɗa hannaye biyu a jagwalgwala lokaci ɗaya haka, haka a taimama ma kowane daban-daban zaka shafe shi. Ka shafi wannan daban, in ka gama ka shafi wannan daban. Ba a haɗa hannaye haka a cakuɗa irin yadda kuda yake. Kuda ma ai ƙazami ne ko? To kar ka zama Kana koyi da kuda, kai koyi da manzon Allah. Haka yake wanke wannan hannun daban, ko alwala ne sai ya wanke wannan daban. ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفه ووجهه. Sai kuma ya shafi zahirin tafinsa, ko bai ce batsanul kaffi ba, zahirul kaffi. Kaga yana nuna ma ta baya akai shafar ta baya, zahir. Sai ya shafi bayan hannunsa ko kaffihi wa wajhahu, da kuma fuskarsa. Shine ya shafi nan haka ya taho sallallahu alaihi wasallama, ya haka, ya haka, ya shafi fuskarsa, shikenan taimama ta cika kamar yadda muka nuna. Allah ƙara masa yadda. الحديث 39 وعن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي. Daga sayyidina Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir sahabi ne, mahaifinsa Abdullahi shi ma sahabi ne, shi ya rawaito wannan hadisin. Jabir bin Abdullah yana da matsayi sosai a cikin sahabban manzo Allah, yana daga cikin mutane bakwai wanda suka rawaito hadisai da yawa da yawan nan daga cikin sahabban manzon Allah. In ban manta ba, kamar yana cikin sahabban da suka yi mafarkin kiran sallah wanda annabi ya tabbatar. In ban manta ba, kamar Jabir yana cikin su, amma ba da tabbacin haka, na dan karatun ya dan kwanta ne. Amma dai yana daga cikin da sahabban da suka da hadisi fiye da 1000 a cikin sahabban manzon Allah. Ina yawan kawo baitukan ko? Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi tsira da minci Allah sabata a gare shi ya ce: uditu khamsan, an bani abubuwa guda biyar, lam yu'dahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, wanda ba a ba wani ɗaya daga cikin annabawan da suka zo kafin ni ba. Annabi ya ce Allah ya bar baiwa da abubuwa guda biyar wanda ba ba wani annabi wanda ba shi ba kafin shi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya fara lissafa su, sai ce: nusirtu bir ru'abi, nusirtu bir ru'abi masirata shahrin. Yace ni ne kadai wanda aka taimake shi da firgici na tsawon wata ɗaya. Idan annabi zai kai farmaki wa makiya Allah, ko sun sani ko ba su sani ba, tsawon wata ɗaya ba su da kwanciyar hankali da natsuwa, kullum a firgice suke. Kai ba su ba, har garuruwan da suke kan hanyar garinsu suna cikin firgici tsawon wata ɗaya. Indai annabi zai diro garinsu, tsawon wata ɗaya ba su da natsuwa, ba su da kwanciyar hankali. Kai kuma annabi bai taɓa yaƙi ba, sai dai in an kawo mar yaƙi ya tare, ko kuma in an yaƙe shi ya ɗauka musulunci fansa. Ma shi bai taɓa tsokana faɗa ba sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa tsokana ba, sai dai a tsokane shi a tare domin kar a bari musulunci ya samu tawaya. Isa ake karewa, don izza musulunci ita ce izza da take burbushin kowace izza, ba so wani abu ya danna musulunci. Amma in ba don haka ba, tausayi na annabi ba zai yaƙi kowa ba. Kuma yaƙe-yaƙen da annabi ya sallallahu in ka duba hakan, tausayawa kafirai akai, an so su da shiga rahama ne. Mun kawo wannan a tafsirinmu na azumi ko a kisan yaƙin Badar. Sojoji nawa suka sauka na mala'iku? Yumdidkum rabbukum bi salasati alafin min al mala'ikati munzalin, bala in tasbiru wa tattaku wa yatukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi khamsati alafin min al mala'ika musawwamin. Bayan 1000 sun zo, sai 3000, sai 5000, mala'ika 9000, mala'ika 9000, kafiran kuma 1000 ne. Mala'ika rabi, da akwai rabin mala'ika, sai mace rabin mala'ika ma ya ishe su, ko su 1000 ne. Amma aka sauke mala'ika 9000 da sahabbai 313, amma mutum 70 aka kashe, kuma aka kama mutum 70. Ai ba ainihar a kashe su ba ne ba, an so su da rahama ne, a ɗan shashafa su domin barazana ko za su dawo musulunci, domin shi annabi rahama ne ga halitta baki ɗaya. Eh, ba a so a kashe su ba, wanda aka kashe din ma waɗanda aka tabbatar musu da shakawa ne kawai. In ka duba cikin wanda aka yi yaƙin Badar da su, nawa suka musulunta daga cikin su?
Ai da yawa ko sun musulunta bayan Badar ko, irin su Khalid bin Walid, ai duk sun musulunta bayan shi, bayan Uhud ma shine komandan da ya komandanci rundunar kafirai lokacin yaƙin Uhud. Ai kuma an yi Uhud da shekara ɗaya ne da 'yan watanni aka yi Badar ko. To kaga da yawansu sun musulunta. Aba Sufwan gashi yana daga cikin, shine sarki a lokacin, sai da ya musulunta. To kaga inda an so a kashe su duka, mala'ika ɗaya za a turo ya take su kamar takalmi, shikenan an gama kawai. Amma da yake rahama ce shi annabi, sai aka yi yaƙin, aka jiwa wasu ciwo, har aka kashe sahabbai 14 ko 16, mun kawo a tafsirin azumi. Aka kawo mutum 70 nasu, aka kashe kuma 70 ko. To shi annabi rahama ne ga al'umma, ba wai an so a kashe ɗin ba ne ba. Ina fatan mun gane. Yace to ni aka taimaka da firgici tsawon wata ɗaya. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura. Yace kuma ni kaɗai ne wanda aka samun ƙasa ta zama ko ina masallaci ce, kuma ta zama tsarki mai tsarkakewa. Babu annabin da aka halatta mar ya tsarki da ƙasa sai mutanen manzon Allah. Sai ai dama a can Allah ke cewa wa katubna fi hadhihi dunya, me yake cewa? Aslan wa fil akhirah inna hudna ilayka ala azabi usibi bihi man sha wa rahmati was'al kulli shay fa sa'aktubu ala alladhina yattaquna wa yu'tuna walladhina alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-kaba'isa wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Annabi ne kadai aka ba wannan. Wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim shine nauye nauyen da yake kan Yahudawa da idan fitsari ya taba sai dai a yanke iya tufafin. Idan ka kuskure ya taba jikinka sai dai ka sa dutse kai ta gurza sai yayi jini. Idan ɗayan ku yayi laifi sai a saukar da duhu ku ta yaki ba istighfari sai a kashe masu laifin kawai. Sai sannan sai duhu ya yaye. Kun gane ko? Idan za ka yi sallah sai ka tafi garin da annabin ka yake, ka yi sallah a masallacin da annabin yake. In ba ka yi sallah a masallacin da annabin yake ba, ba a karɓa ba. Amma ga mu annabin mu sallallahu alaihi wasallama sai aka ce ga ruwa ka wanki. Kai ƙasar ma aka ce in ba ruwan in ka kai da ita ta waye ta mai ma gurbin mai gurbin ruwa din. Sai aka ce kowa zai iya yin masallaci a ƙofar gidansa. Magandatan nan wanda ba sa ƙara su a masallaci, masu sallah a bakin shaguna, su ma sallah su ta yi, saboda duk ƙasa ce a wajen. Ko mu daina faɗa kar su ci gaba da kin zuwa masallaci. Sallar su ta yi, sai dai kam sun rage lada sosai, ba za su kai wanda ya kai masallaci lada ba. Kuma limamin su ba sunansa imamun ratib ba, masallacin shi ba sunansu masallaci ba, ba a kiransa da masjid, sunansa musalla, musalla ake ce masa, ba a kiransa masjid ba, masjid ba ne. Gane ko? Kaga sun tawaye sosai ai cikin lada da ɗagun daraja da wasu abubuwa da ladan taku zuwa masallaci ɗin nan da kankarar zunubi na tafiyan zuwa masallaci, duk sun rasa wannan. To annabi ya ce an bani wannan, ni kadai aka bawa ƙasa ta zama tsarki, ko ina zaka iya kai sallah, kuma ko ina tsarki ya kama ka in ba ruwa zaka yi da ƙasa. Na'am. Me ce ne? Fa ayyuma rajulun min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. Annabi ya ce duk inda sallah ta riski wani mutum daga cikin al'ummata, ya ce yayi sallah. Muna kafa dalili da wannan hadisin sosai wajen waɗanda suke hana mabiyansu sallah a wasu masallatai sai nasu, saboda inganta gina ƙungiya kawai. Wannan ginin ƙungiyanci ake ce ma, ba ginin musulunci ba. Shi musulunci abin da yake buƙata kai kishi dan ya ginu ƙungiyarka, kuma ka gina kayanka in za ka yi wa addini aiki da ita. Amma in ka fifita ƙungiyarka akan musuluncinka, a nan musuluncinka ba zai ma amfani ba. Mutum Allah ya tara mar jama'a sai ringa amfani da ƙwaƙwalwarsu yana wawantar da su. Ko har a aji hadisin manzon Allah amma walawala da shi, ka kasa gane hadisin, ka gane maganar malaminka. Shi dai ga abin da annabi ya ce, fa ayyuma rajulun min ummati adrakathu as-salah falyusalli.
Yace duk inda sallah ta riski wani mutum daga cikin al'umma ta, yace yayi sallah. Za ga mutum yana makotaka da masallaci, in ba na 'yan ƙungiyar su bane, in ya fito, in na 'yan ƙungiyar su ya kai nan da mobile base sai ya je. Gani yake an ce in bai yi a can ba ba shi da sallah. Kaga an cuci jahili ko? An cuci jahili. Duk inda kaga sallah, matuƙar limamin ka tabbatar musulmi ne, ka bi shi sallah. To akwai mai sallah dama ba musulmi ba? Wanda ba ake wa sharrin kafircin ƙarya ake masu. Tunda zaka ji mutum ya ce babansa kafiri, in ya mutu a zo ana rigimar gado da shi. Haka ƙarya yake kenan ko? Ƙarya ce, ƙungiyanci ne jama'a. Kar mu yadda ƙungiyanci ya tasiri a zuciyarmu. Kullum kullum ka fifita addininka akan ƙungiyarka. Idan ƙungiyarka ta zo da wani abu sai ka leƙa haga ya saba wa addinin musulunci, bar wa ƙungiyanci kayan su, bi na manzon Allah. Ba a ce kuma ka daina ƙungiyar ba, saboda ƙungiyar wala Allah akwai gudunmawar da take ba wa addini. Kai ƙungiyar ka, amma ka ringa gane buƙatun ƙungiya da buƙatun addini. Idan buƙatar ƙungiya ta ci karo da ta addini, watsarwa ƙungiya na ta ɗauki na Annabi Muhammad. Wannan shine mafita kawai. Mun gane ko? Wa uhillat liyal ghanaim wa lam tahillu li ahadin qabli. Annabi ce ni kuma an halatta min cin ganima wanda bata halatta ga wani annabi ba kafin ni. Annabawa kafin manzon Allah, idan an je yaƙi an tara ganima, sai dai a tara ta, da ita ake gane aikin ya karɓi ko bai karɓi ba. Idan yaƙin an yi don Allah an ci nasara, to wuta za ta sauko daga sama sai ta ƙone wannan ganimar, wai alamar yaƙin ya karɓu, aikin Allah ya karɓi aikin. Idan kuma wuta ba ta sauko ba ta ci wannan, to akwai wanda suka munafurci addini, sai an gyara, sai an nemo su an hukunta su. Amma shi annabi, saboda annabi rufin asiri ne, za a tafi yaƙi da munafukai, annabin ya san munafukai ne, in sun tafi ba aikin su taimakon musulunci ba, a'a, su ziga musulmai su samu rauni, su raunana zukatan musulmai ne aikin su kawai ko. Wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim iz hammat ta'ifatani minkum an tafshala ko wallahu waliyuhuma. Ɗaya daga cikin sahabban da Allah ya taimake sai ce shi gwara ma da munafukan suka yaudare shi da bai bi su ba. Yace gashi har Allah ya ce ba su wallahu waliyuhuma. Lokacin da su Abdullahi ibn Ubay suka yaudare su, annabi ya fito da mutum 1000, su Abdullahi ibn Ubay suka koma da mutum 300, suka yaudari mutum 300, saura mutum 700 ko cikin 700 aka ɗora 50 akan dutse su tsaya. Haka dai abin da ya faru ya faru. To wannan ɗin da suka koma cikin mutum 300, akwai wasu ƙungiyar wasu ƙabilun Larabawa wanda su ma an kusa a yaudare su har sun juya, sai kuma Allah ya taimake suka dawo suka bi Annabi Muhammad. Shi ne ɗaya daga cikinsu da wannan aya ta sauka sai ce kai gwara ma da suka ɗan juya ɗin, yau gashi har Allah ya yabe su ya ce da su wallahu waliyuhum. Idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala, sai ce wallahu waliyuhum wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Da ce Allah shine wato mai son su, kungiyoyi ne guda biyu har sun juya suka dawo. Ɗaya daga cikin su yake murna, Allah ya ambace shi a Qur'ani. Yace to an halatta min cin ganima, har ma aka saukar da sura guda ta ganima ko suratul Anfal. Yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Can kuma a cikin Anfal din Allah ya ce wa alamu annama ghanimtum min shay'in ko fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul lizil qurba wal yatama. To shi an halatta masa cin ganima wacce ba a halatta wani daga cikin annabawa. Wa utitu ash-shafa'a, ya ce an bani ceto sallallahu alaihi wasallama, ce ba wanda aka bawa ceto shafa'atul kubra, ranar nuna isa ta Annabi Muhammad kenan, ranar alkiyama. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ce, annabi ya ce to alhamdulillah, ce duk al'umma ta ba wacce za ta shiga wuta. Ce in dai musun yayi imani da ni cikin al'ummata, ce ba zai dawo ma a wuta, sai na ce Tunda dai Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ya ce har sai na yarda. Yace ai abin da zai yarda da ni kawai in cire al'umma ta gaba ɗaya daga wuta. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi me muke da shi wanda za mu biya bashin soyayya nan da yake mana? Sallallahu alaihi wasallam. Ba mai kaunan mu in ka cire Allah sai manzon Allah. Ya fi kowa kaunan mu banda Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Yace to ni an bani shafa'atul kubra ranar nuna isa ko shi Mushir Sa'adu yana cewa radiyallahu anhu, yana cewa ranar alkiyama ai ba kuma bace ce, ranar maulidi ce, ranar nuna isa da cika ta Annabi Muhammadu. Saboda kowa tun a kabarinsa ya san makomarsa, amma sai an tara mu fili dan a nuna ga isasshe. A wajen maulidin ma ai isasshen muke nunawa ko mu taru mu taru mu taru sai mu ce to ya fi kowa. To haka alkiyama Annabi Adam ya nuna gajiyawarsa a fili saboda shine uban mutane. Al'ummatai su ɗauka zai iya su tafi, ce ba zan iya ba. A zojen Annabi Nuhu a ɗauka zai iya tun da shine Abul Bashir as-Sani ba'da Adam, shine uban mutane na biyu bayan Adam, ya ce ba zan iya ba. A wajen Ibrahim ya ce shi ma a tsorace yake ba zai iya ba. A tafi wajen Annabi Musa ya ce wane ne, ba zan iya ba. Wajen Annabi Isa ya ce ba aiki na ba ne in ba ku sata ansa, shi ga inda za ku je kuke kewaye kewaye. Annabi Isa sai ya taimaki al'umma sai ya nusar da su zuwa ga Muhammadu Rasulullah. Ana zuwa a ranar nuna isa ce, tawaru irin na annabi, amma a ranar isa ce babu maganar tawaru'un. Inda a duniya ne aka wajen annabi da wannan buƙatar sai ya yi tawaru ya ce ya dan nuna wani abu, amma a ranar saboda ranar nuna isa ce ya ce ana laha, ana laha, ya ce dama tawace wannan ranar tawace, ni kaɗai nake da isa a wannan ranar. In ya fuskanci Ubangiji ya sujada, Allah ya ce ɗauko kanka, yau ba ranar ibada ba ce, an gama ibada. Ya ce ka nemi ceton an baka, ka ceci duk wanda kake so. In gane ko washfa to shaffa, ka ceci duk wanda kake so an baka. Nabi ta cire al'umma daga wuta zuwa aljanna. Ya ce to ni kaɗai aka ba wannan. Amma kar ka yadda ai kai zama kai watan turaye, ka so annabi kawai ka wuce kai sai ka samu ticket ko shekara ɗaya a wutar jahannama ba zai iya. Idan mutum yana so ya gane girman wutar jahannama, dan Allah in ya je Kano ya kai ziyara gidan Rodi, kai ziyara gidan Rodi, zai ji tsoron Allah sosai. In ce akwai alƙalin da ya aje aiki da ya je gidan Rodi ziyara. Wallahi malam in ka ga yadda ruwan Rodi yake gashi nan tsirru jajir, yanar ke da ka san ruwa ka iba ka sha, yayi jajir. Wake maganar jar wuta irin ta mai kosai ba ita ake ba. Wutar gidan Rodi wata kalan ko da kika kalli wutar gas mana, kaga ta yi kore, ta yi siririya. Haka za ka gidan Rodi, Rodi da kansa yake yin la'asar yake narkewa. Kuma wallahi wannan wutar ba wuta ba ce, ba ta wuce ruwan da aka cire a firiji ba mai kankara in ka haɗa ta da jahannam. Wutar jahannama ai ta baka ce, baka ce kirin. In ka jar wuta ai kamar dangin ruwan sanyi ce. Amin. Maganin wutar jahannama bin Annabi Muhammad. To irin wannan wutar ce fa za a jefa mutum sannan a ciro shi bayan wasu shekaru ko bayan wasu watanni ko bayan wasu mintuna ko bayan wasu awoyi. Kaga ai gwara da gwara kar a shiga ma tun farko ai. Yanzu a ce ka sa ya ɗauka a cikin kaskon mai kosai ka ɗauko kosai kawai ka ci. Zaka kawai haka ake, baya kai sakan, lahaza ce. Kaskon mai kosai kawai ake wannan na wutar jahannama. Saboda haka babban ceton manzo Allah wanda zai shafi kowa na alkiyama shine ceton da Za a ce kowa ya tafi masaukinsa. Shafa'atul kubra, lokacin da Allah ya fushi, fushin da bai taɓa yi ba, yau kansa kira da ya ce limanil mulkul yau, ya amsa wa kansa ya ce lillahi alwahidul qahhar. Ba wanda ya isa ya Ubangiji magana, wanda ya isa ya sa Allah ya huce shine Annabi Muhammad. Wannan shine shafa'atul kubra din, shafa'atul uzma. Idan Annabi ya magana sai Allah ya huce. Kaga rahama sa nan ta shafi kowa kowa, har shedan a wannan ranar ya ce albarkacin ceton manzo. Saboda su kafirai ta suke a zo a yi hukuncin kowa ya tafi masaukin sai a huta, saboda azabar ranar alkiyama, azaba ta yawmul mahshar, ba san tafiyar na gaba ba. Kaga ya ce shi aka ba wannan rana ɗin, sallallahu alaihi wasallam, ranar nuna isa. Allah kai mu wannan rana da imani. Allah ka samu ga Annabi cikin farin ciki. Allah ka sa rahamar manzo Allah ta mamaye zukatanmu da jikinmu tun daga duniya. Allah ka ƙara mana son wannan bawa naka. Allah ka samu bi shi mu so shi, alfarmarsa a wajenka da girmansa. Ya ce to ni ne annabin da aka bani wato a ceto wanda ba ba wani ba. Kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassa wa ba'istu ila an-nasi amma. Yace kowane annabi, ya ce daga cikin cikon abin da aka bani wanda ba ba wani ba, ya ce kowane annabi an aiko shi zuwa ga al'ummarsa ko wa ila adin akahum huda, wa ila Madyana akahum shu'aiban, wa ila samuda akahum saliha. Haka dai, haka dai. Gane ko? Shi ma Annabi Musa zuwa ga me? Zuwa ga Fir'auna da jama'arsa kawai aka turo shi ko? Izhaba ila fir'auna innahu daga wa qula lahu qawlan layyinan. Da haka. Amma shi Annabi alayhi salatu wasalam sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nazira. Muhammadul Bashir, Muhammadul Nazir. Ta ƙara mana son shi. Wannan shine ƙarshen babi na at-tayammum. Mun fa'idantu da kaifiya ta taimama. Za mu shiga babul haidi, muna da lokaci. Babul haidi, alhadis al-arba'un, hadisi na 40, an Aisha radiyallahu anha, daga sayyidatuna Aisha Allah ya ƙara mata yadda, anna Fatimata bin Abi Hubaysh سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إني أستحاض فلا أطهر أفأدع الصلاة. Daga sayyidatuna Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce lalle Fatimatu bintu Abi Hubaysh sa'alat an-nabi, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala ta ce inni ustahadu ko astahidu ne, astahadu ko une ko mabni lil majhul, fala atharu, tace ina cikin, idan muka karanta shi u ya zama mabni lil majhul, zai zama alladhi la yusammi fa'iluhu la ustahad fala athhar. To ni ina cikin halin, na'am, to shikenan, ina cikin halin al'ada kuma ban yi tsarki ba, afa'ada usala, shin zan bar sallah? Fa qala, sai ce la. Shikenan, tana nufin kowane lokaci tana ganin jini, jini baya ɗauke mata. Mun gane ko? Kullum a cikin ganin jini take, shin za ta bar sallah kwata-kwata ne tunda kullum a cikin jini take? Sai Annabi ya ce a'a, karki bar sallah, inna zalika damun irkun, wannan jinin da ke gani jinya ne. Mun gane ko? Walakin da'i salata qadra al-ayyam allati kunti tuhidina fiha, Ki bar sallah gwargwadon kwanakin da kika san kina al'adarki. Dama farko ita mubtada, farkon abin da ya kamata da sani shine da san kwanakin al'adanta. Wata kwana ɗaya take, in ta yi da safe zuwa dare gari ya waye ya ɗauke mata. Wata kwana 2, wata kwana 3, wata sai ta yi kwana 5, wata ma sai ta yi sati, gwargwadon yadda Allah ya halicci kowace. To ki san dai adadin kwanakinki na al'ada. Sanin wannan yana daga cikin abin da ya kamata mata su sani farkon lokaci. Gane ko? Sai annabi ya ce da ta, a'a, bara mu koma bayan karatun nan. Wannan ustahad ba na haila ba ne ba, na jinya, istihada ana ta da shi dammul istihada, jini ne na jinya. Tana nufin ba ni da lafiya, ba ni da lafiya, ba na samun tsarki. Ba yanzu ba nan fassarar larabci yanzu. Kaga istihada daban, haida daban. Al-istihad shine jini na al'ada, shine jini na jinya. Al-haidu shine jini na al'ada. Shikenan karatun ya dawo. Ban ji daɗin dama yadda fi'ilin ya zo ba, ma'anarsa ta ki fita daidai. Ta ce ni ba da lafiya, kullun jini na yake tsayawa, ba na tsarki, shin zan ba sallah? Sai manzo Allah ya ce a'a, wannan jinin ai na jinya ne, kawai abin da zaki bari ki kirge kwanakin da kike al'ada da su, ki ba sallah a ciki. In a farkon wata kike, 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, shikenan sai ki ƙirga kwana 3 farkon wata, sai ki ba sallah kawai. Sauran kwanakin ki tsarki, ki alwala, ki ta sallah, ki wanka, sai ki ta alwala duk sallah, amma sai ki sake mata alwala. Ki bar sallah gwargwadon kwanakin ki wanda ya kasance tuhidina. Kaga wannan da yake al'ada ne, sai ce tuhidu ko, wanda yake yin al'ada a ciki, fiha a cikin ta. Sun maktasili wa tusalli, sannan sai ki wanka ki sallah. Amma duk sallah ba za ta yi sallah biyu da alwala ɗaya ba. Duk sallah ta sake alwala, duk sallah ta sake alwala. Wa fi riwayatin, a wani riwaya ta ce walastu bil haidati, ni ba haila nake ba. Fa idza aqbalat al haidu fatr walaysat bil haida. A wani riwayar ya ce mata walaysat bil haida, wannan jinin ba haila ba ne ba. Fa idza aqbalat al haidatu, idan al'adan ki ta dawo, fatruki as-salata fiha, sai ki ba sallah a cikin kwanakinta. Fa idza dhahaba qadruha, idan gwargwadon kwanakinta ya wuce, fagsili anki damma, sai ki wanke wannan jini da ki tare da ki, wa salli, sai ki sallah. Ina fatan mun gane. To a nan dole mu faɗakar da mata su gane wani abu don kaucewa hatsarin barin sallah. Mata abin da ya kamata su fara sani, mahimmancin lokacin sallah. Sanin lokacin sallah yana da matuƙar mahimmanci a wajen mace, domin da yawa sukan bar sallar da wajibi ce akan saboda rashin sanin lokaci. Yanzu mace jini ya ɗauke mata kafin rana ta faɗi, kawai za ta yi tsarki ne. Da yawansu abin da suke aikatawa, tsarki suke su yi magariba su yi isha'i kawai. Matuƙar rana ba ta faɗi ba, idan jini ya ɗauke wa mace sai ta yi azahar, ta yi la'asar. Mata su san wannan. Matuƙar jini bai ɗauke ba, matuƙar jini ya ɗauke rana ba ta faɗi ba, mace za ta yi wanka, ta yi azahar, ta yi la'asar, sannan ta yi magariba da isha'i. Amma da yawa mata ba sai. Idan jini ya ɗauke maki cikin dare, matuƙar alfijir bai keto ba, sai kin biya magriba da isha'i, sai kin biya magriba da isha'i. Idan ruwa, wato jini ya ɗauke maki bayan sallar asuba, matuƙar rana ba ta fito ba, sai kin biya bashin sallar asuba. Kaga ashe mata abin da ya kamata su fara sani, lokacin sallah. Duk sallar da bata fita daga daruri ta fada qada'i ba, sai kin biya ta in jini ya ɗauke a wannan lokaci. Ina fatan mun gane. Ya kamata mata su san wannan sosai. Bayan la'asar jini ya ɗauke, to azhar tana kanki, la'asar tana kanki. Bayan isha'i jini ya ɗauke, in alfijir bai keto ba, magriba tana kanki, isha'i tana kanki. Bayan asuba jini ya ɗauke, rana bata bullo ba, asuba tana kanki. Amma ba za ki rama magriba da isha'i ba. Ina fatan mun gane.
Idan rana kuma ta kai ga faɗuwa tsakanin magriba da isha'i ne sai jini ya ɗauke, to shikenan za ta rama magriba. Za ta rama magriba sai ta yi isha'i akan lokacin ta. Shikenan. Duk da bai ma zama ramako ba, zai ba mai za ta yi magriba. Sallah ba ta zama ramako sai lokacin ta ya fita. Ita ko magriba lokacin ta baya fita sai alfijir ya fito. Isha'i lokacin ta baya fita sai alfijir ya keto. Azhar lokacin ta baya fita sai rana ta faɗi. Haka la'asar lokacin ta baya fita sai rana ta faɗi. Haka hukuncin mai al'ada da matafi ɗaya ne. Matafi ne ya ɗauko ƙasar yana tafiya, sai ya zo garin su rana ba ta faɗi ba. Matuƙar rana ba ta faɗi ba, ya dawo gida, to zai azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu. Mun gane ko? Isa in kana ƙasarunka da ka zo wajen guru sai ka yi raka'a bibiyunka. Ga lada ga sauƙi ko? Sai ka shigo gida lafi lafiya. Amma ka kuskura ka zo Gashuwa daga tafiyar ka rana bata faɗi ba, sai ka yi azahar huɗu, sai ka yi la'asar huɗu, dan rana bata faɗi ba. Gwargwadon me yadda za ka sallaci raka'a ɗaya cikakkiya ko raka'a huɗu ne cikakkiya ko raka'a uku, a bisa sabanin malamai. Za ga wani ya zo, amma yanzu misali sai tafiya ta kama ka, sharaɗin yin ƙasar duk ya tabbata a kanka ko? Tunda tafiya ce ta musulunci da sauransu, duk dai abubuwan da ake yin ƙasar ka cika wannan sharaɗin. Sai ka dawo garinku, baka samu kayi azahar a hanya ba saboda dalili na tsaro, baka yi azahar a hanya ba, baka yi la'asar saboda akwai tsoron kad duhu ya shiga, ba ku zo gida ba ku shiga cikin fargaba a yi wasa da rayuwa. Kun shigo garinku kenan rana ta faɗi, to in ka shigo azahar biyu za ka yi, la'asar huɗu biyu za ka yi, ko da ka dawo gida, saboda ka zo gida lokacin ta ya wuce. Haka isha'i da magriba ita ma idan alfijir bai keto ba ka shigo gida, alfijir ya keto bai keto ba ka shigo gida, to shikenan za ka yi isha'i huɗu ne kawai. Amma idan ka zo gida kenan alfijir ya keto, to isha'i biyu za ka rama. Mun gane ko? Haka dai abin yake da yawan karatun da sai mun koma makaranta. الحديث 41، حديثنا 41، وعن عائشة رضي الله عنها، daga sai da Aisha Allah kare da ita ce, anna Umma Habiba istuhaidat 7 sinin. Yace lalle Ummu Habiba ta yi jinya na wato shekara 7, tana jinin jinya tsawon shekara 7, tana cikin jini na jinya. Fasalat rasula, sai ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an zalik, dangane da haka. Fa amaraha an taghtasila, sai umarce ta da ta wanka. Fa kanat taghtasilu li kulli salati, sai kasance tana yin wanka kowane sallah, sai ta sake wanka, sai ta yi alwala. Gane ko? Bara mu ƙoƙari mu karasa babin ma gaba ɗaya, kitab din gaba ɗaya. An Aisha radiyallahu anha qalat: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد كلانا جنب. Tace daga sayyidatuna Aisha Allah ya kara mata yadda, tace na kasance muna yin wanka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wato masaki ƙwaya ɗaya ko ƙwarya ƙwaya ɗaya. Yace duka muna cikin halin janaba, kamar yadda sayyidatuna Aisha tace. Ma a haƙƙin manzo Allah shi babu janaba tare da shi, shi komai nasu tsarki ne. Wa kana ya'muruni fa atazilu, ya ce kuma ya kasance yana umarta na in dan yi kuzugu, fa yubashiruni, sai ya sumbace ni, wa ana ha'id, ina cikin al'ada, sai umarce da in yi kunzugu kuma sai sumbace ni sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yakhruju ra'sahu ilayya wa huwa mumtakifun fa aghsiluhu wa ana ha'idun. Tace manzo Allah ya kasance kan bani kansa kuma in wanke masa, in tsefe masa. Annabi yana da gashi, yana da yalwar gashin kai, in ya saki gashin kansa har kafaɗin sai yake tabawa sallallahu alaihi wasallam. Amma ba irin na kazaman nan ba, mutum ya bar gashi ya ce shi masoyin annabi ne, ya bar gashi cibiri cibiri, wani gashi ma da kasan na aljanu ba. Ni yaran nan wai ba sa tsantsanin kansu masu irin gashin awilan nan. Naga awilan ya mutu tun da aka yi shi ko a dawo da abin awilo. To me mai birgewa kuma ce tsada suke biya a wannan dada din ko? Kai.
Kuɗi ko? Ɗanyen ƙoyi. Kaga datti da ƙazanta kenan ya haɗu. Kaga ɗanyen ƙoyi kan ka sa shi a kaina, ai amai zan ta yi kuwa. Subhanallah. Akwai ɗaya yaro ɗaya in zai zo wajena sai ya nemo katuwar hula, duk yadda wannan ne su sai ya sa katuwar hula ya rufe duka. Ya san ba na so. Kashi yaron kirki, amma kuma yana son wannan gashi. Ta ce to annabi yana bani kansa in wanke mara ina cikin al'ada. Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na'am yattaki'u fi hijri wa ana ha'id. Duka sai da Aisha ta ce annabi yakan shingida kan cinyoyi na sallallahu alaihi wasallama, ta ce ina cikin al'ada kuwa. Fa yaqra'u alquran, yana karatun Qur'ani dan auna irin kyakkyawar mu'amala ta manzon Allah. Wa an mu'azata, daga mu'azata. Mu'azata sunan mace ne, kar wani idan ce mu'azata ya ɗauka daga mu'az ake nufi. Mu'az daban, mun gane ko? Amma mu'az din ma ba a yi ƙoƙari a ringa ja, in ba a jawo ba taure kenan. Ma'az ko wa min al-ma'az isnayn, ma'az dan taure. In an ce mu'az shine namiji mutum, in an ce mu'azata ko mu'azatu mace, kamar su'adu ne da sa'adu da sa'adu. In an ce sa'adu namiji ko su'adu mace ne, sa'adatu mace ne shi ma. To daga mu'aza ta ce sa'altu Aisha, na tambaye sai da tuna Aisha Allah ƙara mata yadda, fa qultu sai na ce ma balul haga'id taqdi as-sawma wala taqdi as-salah. Waya sha'anin mai al'ada kuma yake ya sai da tuna Aisha, sai ta biya bashin azumi amma ba ta biyan bashin sallah. Wannan al'amari me hukuncin haka? A huririya ant? Sai da ta Aisha ta mata wannan tambaya. Fa qultu sai ta ce lastu bi huririya walakinni as'al. Tace ni dai ina tambaya ne. Fa qalat kana yusibuna zalik, tace hakan ne yake faruwa da mu, wato fa nu'maru bi qada'i as-sawmi, sai aka umarce mu da murama azumi, wala nu'maru bi qada'i salah, ba umarce mu da murama sallah ba. Tunda haka Allah ya kuta shi kenan, Allah ne ya ce haka, ya ce murama azumin kar murama sallah. Shi kuma ai la yusalu amma yaf'al, ba a tambaya Allah don me ya ce kaza da me ya ce kaza. Wannan shine ƙarshen kitabut dahara. In Allah ya kai mu sati, idan muna gari muna cikin rayayyu da lafiya, za mu tashi kitabus sala. Allah ba mu ladan abin da muka karanta, wanda muka yi kuskure Allah ya fiye mana, Allah ƙara mana son annabi. Ku ringa riƙe mai da akwana mantawa nake insha Allah. Fatar salatul fatih. Allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum.